الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a cikin karatun wannan littafi mai albarka, Kitabu Tauhid, wallafar Sheikhul Islam al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a babin da malaye mataki da babu man haqqaqa tauhid dakhala aljannata bighairi hisab, bighairi hisab, wanda wannan shine darasin mu na shidda insha Allahu ta'ala. A cikin wannan darasi namu na shidda, malam ya kulla wani babi daga cikin babubbuka masu mahimmanci. Bayan babin da ya gabata, malam ya muna bayanin cewa tauhidi yana da falala kuma yana karkare wa mutum zunubai. To sai malam ya kawo wannan babin don ya nuna cewa mutane bayan falalan nan ta tauhidi da abin da yake karkarewa na zunubai, mutane suna tsere ma juna, sukan fi juna a babin tauhidi. To shine sai malam ya ce babu man haqqaqa tauhid, babin da yake bayanin cewa duk wanda ya tace tauhidin shi, ya gyara tauhidin shi, ya tabbatar da tauhidin shi, dakhala aljannata, za ya shiga aljanna bi ghairi hisab, ba tare da an yi mai hisabi ba. Dan mutane daga cikin musulmai a gobe ranar tashin kiyama sun kasu gida biyu ne. Akwai musulman da ana musu hisabi, bayan an musu hisabi in ma su je aljanna ko in ma su je gidan huta sanadiyar ababen da suka aikata na sabon Allah. Ko kuma musulmin da in ya zo kawai ba za a buɗe mai kowa ne a ce wuce, babu hisabi, ba bincike, ba tambaya game da wannan. To wannan kuma mutum yakan kai wannan mataki ne da ƙarfin tauhidin shi da ƙoƙarin tace tauhidin shi, ya zamanto ya fuskanci Allah ne kaɗai maɗaukakin sarki. Shi yasa al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah yake cewa mutum ba za ka iya tace tauhidin ka ba ya zamanto tatacce, gangariya, ingantacce, dole sai kana da ababe guda uku. Na farko al'ilm, dole sai kana da ilimi. Ba za ka iya tace tauhidi ka da jahilci ba. Shi yasa wallahi al'ummar musulmai, karatun addinin nan ko wallahi dole sai mun mayar da hankali gare shi. Karatun Qur'ani dole sai mun mayar da hankali gare shi. Ƙoƙarin fahimtar mi Qur'ani yake nuhi, fassarorin ayoyin shi da ma'anonin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi dole sai mun mayar da hankali akai. Ba a addini jama'a da jahilci, ba a addini da jahilci. Amma in ka kalli lamari da yanayin mutanenmu a yau, galibi an karkata ne ga duniyar gaba ɗai. Kamar addini mutum ya ajiye shi wani matsayin makami na ƙarshe ne, ya ajiye shi a matsayin kamar wani reshe ne, kamar wani ɗan abu shekara yi ne can a cikin addini, a cikin rayuwa kwa. Amma abin da ya sa gaba babbar manuwar da ita ce yake karewa, yake tacewa, yake bata lokacin shi, yake sadaukarwa saboda ita kawai za ga al'amuran duniya ne. Shi yasa da manuwar shi ta duniya za ta ci karo da addini, to sai dai addini ya haƙuri, duniyar shi ta ce a gaba. Za ka isko mutum bai san komai ba game da addini. Fatiha wannan mutum bai iya ba, bai san farillan sallah ba, bai san rukunnanta ba, bai san sharuɗanta ba. Amma in ka ji shi yana bayani game da duniya, zaka aza shi ne ke kirkira ababen duniya ne. Ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Ba abin da suka sani shi ababen duniya, abin da ya shahi lahira sun gafala. Da haka baka ya tace tauhidin ka sai ya zama to kana da ilimi game da tauhidi. Shi yasa Allah ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah, kasancewa ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai Allah. Kaga sai Allah ya ce fa'lam, ka sani, da sani Allah ya fara. Dan tauhidi abin da ke ruguza shi ne mai shirka. To ga yamin idan baka san shirka ba, ya zaka ka san tauhidi?
Idan baka san shirka ba, yaya zaka ga tsare tauhidinka? Malai ce asani na biyu al-i'tiqad, kudurcewa tauhidi ne. Wanda bai kudurce tauhidin ba, ba zai samu me? Ba zai samu tauhidin shi, ba zai tatu ba. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa game da kahirai, suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, aja'ala al-alihata ilahan wahidan, aja'ala al-alihata, suka ce ilahan wahidan, inna hadha la shay'un ujab. Kaga wannan ba su kudurce ba, ba su yadda ba. Wai su mamaki ba suke a ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai cancanta bauta mai. Al-thalis al-inqiyad. Malam Muhammad bin Salih al-Uthaymeen ya ce dole sai an samu jayuwa, ko da ka san tauhidi din, ka kudurce shi a zuciyarka, in baka da i'tiqad, in baka da kai al-inqiyad, jayuwa, ya zamanto ka miƙa wuyanka, tauhidin ke juya ka, ya rinka jujjuya ka yadda ƙa'idodin shi da abin da suke hukunta suke hukunta. In ba haka ba tauhidin ka ba zai tabbatu ba. Da haka jama'ar musulmai, dole sai ya zamanto an haƙƙaƙa tauhidi, an tace shi, domin a samu nasara da tsira a gobe a ranar tashin kiyama. To sannan tace tauhidi, kamar yadda malamai suke faɗa, idan ka koma ma at-tamhid fi sharhi kitab at-tauhid ko li sharhi kitab at-tauhid, zaka ga Sheikh Salih Ali Sheikh ya tabbatar da wannan, ya kawo shi. Wacce magana ta Ibn al-Uthaymeen ko ma cikin al-Qawl al-Mufid fi sharhi kitab at-tauhid zaka same ta. Yake cewa ta haƙiƙin tauhidi yana koma ne zuwa ga ababe guda uku. Na farko, barin shirka da dukkan nau'ukan shi. Ba za ka haƙƙaƙa tauhidi ba, ka tace tauhidinka, sai ka bar shirka babba da ƙarama duka. Lokacin tauhidinka yake zamantowa tatacce na gaske. Idan aka samu shirka babba, ka ruguza tauhidin gaba ɗaya. Idan aka samu shirka ƙarama, ka samar da gargada cikin tauhidin, duk da bai rushe ba gaba ɗaya. An fahimci wannan? Da haka dole sai ya zamanto an bar shirka ƙarama da babba. Sannan na biyu, sai ka bar albida'u bi anwa'iha, bi anwa'iha. Dole sai ka bar bid'o'i gaba ɗayansu da dukkan nau'ukansu. Wanda idan aka ce bid'a shine mutum ya bauta ma Allah da wata aƙida ko da wata magana ko da wani aiki wanda baya dalili a Qur'ani ko Sunna. Wanda bid'ar tana iya ta kai mataki na kahirci, ita ma tana iya ta kai mutum a matsayin fasikanci. Wanda kaga in ta kai mutum a matsayin kahirci, ka rubuta tauhidin gaba ɗaya. In ta kai mutum a matsayin in ta kai mutum a matsayin kafirci. Idan ta kai mutum a matsayin fasikanci, to a yanzu tauhidin ya samu gargada kenan, duk da bai rushe ba gaba ɗaya. Na uku, tarkul ma'asi bi anwa'iha, dole sai ka bar sabon Allah da dukkan nau'ukan shi. Duk abin da ake ce ma sabon Allah to matsala ne ga tauhidi. Ko dai ya kai matakin da zai ruguza tauhidinka gaba ɗaya, ko kuma ya zamanto ya samar da gargada da matsala a cikin tauhidinka. An fahimci wannan? Saboda haka tauhidi, ma'abutan shi wanda suka haƙƙaƙa tauhidi suka tace shi, sun kasu ne gida biyu. Na ɗaya, akwai ahlu darajatil wajiba, akwai ma'abuta daraja wadda take ta wajibi, ma'abuta daraja wadda take ta wajibi. Su ne waɗanda suka bar abin da ya wajaba a bar shi na waɗancan ababe guda uku da muka yi bayani: shirka da nau'ukan shi, bid'a da nau'ukanta, sabo Allah da nau'ukanta. Wannan su ne ahlu darajatil wajiba, ma'abuta darajar take ta wajibi. Sannan mataki na biyu, akwai ahlu darajati almustahabba, ma'abuta daraja ta mustahabbi. To a wannan daraja ce mutane suke tsere ma juna. Gwargwadon yadda ka haƙƙaƙa tauhidinka da tace shi, gwargwadon yadda ka ɗara ni. Gwargwadon yadda na haƙƙaƙa tauhidina na tace shi, Gwargwadon yadda zan shiga gabanka. To ita wannan daraja ɗin, maƙorarta da matakin maƙorarta shine ya zamanto zuciyarka gaba ɗai ba ta da waiwaye ko fuskantuwa zuwa ga wani Allah. A gaba ɗayan zuciyarka kullun kaf ba ta waiwaya zuwa ga wani wanda ba Allah ba. Da haka da furucinka, da aikinka, da motsinka na gaɓoɓinka da na zuciyarka gaba ɗayansu saboda Allah kake yin su. Kai shi yasa waɗansu malamai in suna son su yi bayanin wannan darajar sukan ce ma'abuta wannan matakin su ne waɗanda suke barin abin da ma baya da laifi don kada su je su afka mai laifin. A cikin ayyuka na gaɓoɓi da kalmomi da harshe ke furtawa da kuma abin da zuciya take ainihin ƙudurcewa. Don haka idan ka kai wannan makura ta maƙololuwa, ka zo ahlud darajatil mustahabba. To shine idan kai ta tace tauhidin aka kai makura, zaka zura tashin kiyama kawai sai ka shiga aljanna ko hisabi ba a yi maka saboda ƙarhin tauhidinka. Wannan shine abin da wannan babin zai ainihin karantar da mu, jama'ar musulmai. Malam yana cewa babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab wa qaulillahi ta'ala, da fadar Allah madaukakin sarki da Allah yake cewa inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, kana ummatan, ya kasance al'umma ce, kanitan. Al'umma a nan ma'ana ya kasance jagora wanda kyaukyawan koyi ne ga mutane. Kanitan lillah, mutum ne mai ibada ga Allah, mai da'a ga Allah, shine alqunutu a nan. Hanifan, wanda ya karkata ya bar ƙarya ya nuhi gaskiya. Alhanif shine alma'il, wanda ya karkata daga ya bar ƙarya, ya karkace ya bar ƙarya, ina ya nuha? Gaskiya ya nuha. Walam yaku minal mushrikina, bai kasance cikin mushrikai ba. Walam yaku minal mushrikin, bai kasance ba a cikin mushrikai. A cikin wannan ayar Allah ya yabi Annabi Ibrahim saboda me? Yana daga cikin allazina haqqaqu tauhid, wanda suka tsalkake tauhidin, suka tace shi saboda Allah. Shi yasa Allah ya siffanta shi, ya yabe shi da cewa inna Ibrahim kana ummatan ay qudwatan wa imaman yuqtada bihi fi tauhid wa dini. Ma'ana jagora ne a tauhidi, abun kwaikwayo ne ga mutane a cikin tauhidi da addini. Qanitan lillah, mutum ne mai yawan da'a ga Allah, shine almuti'u lillahi, mai da'a ga Allah kenan. Sannan Allah ya bishi da cewa walam yaku minal mushrikin, bai kasance cikin mushrikai ba, kenan ya haƙƙaƙa tauhidin shi, ya bar duk abin da yake shirka ce babba da shirka ƙarama da shirka bayyananna da shirka ɓoyayya, dukkan su ya bar su, kuma bai kasance cikin mushrikai ba. Kenan tauhidinka ba zai haƙƙaƙu ba, dole sai ka kasance cikin masu tauhidi, ka cire kanka daga cikin waɗanda suke mushrikai ne. Da haka wannan aya tana bayanin falala daraja Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sannan wannan aya tana nuna cewa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya samu wannan falala ne saboda yadda ya haƙƙaƙa tauhidin shi, ya tace tauhidin shi ga Allah, ya tsalkake shi ga Allah, sannan ya kasance mai ibada ga ainihin Allah madaukakin sarki. Malam sai ya kawo aya ta biyu, ya ce wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa game da masu imani, wallazina hum, su ne kuma mutanen da bi rabbihim, da ubangijinsu, la yushrikuna, ba su shirka. Wanda wannan aya akwai ayar da ta gabace ta, wadda kahin ita wannan ayar Allah cewa yi innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, wanda Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin suratu al-mu'minun ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, lalle waɗanda min khashyati rabbihim, Saboda jin tsoron ubangijin su, mushfiquna, suna jin tsoro, ma'ana suna jin tsoron azabar shi da wuta. Kaga a nan Allah cewa min khashyati rabbihim, al khashya shine jin tsoron Allah wanda yake tare da mai ilimi. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Al-khashya tana nuna mutum yana jin tsoron Allah, amma jin tsoron Allah wanda yana da ilimi. Shi yasa Allah ya ce innama yakhsha Allah, bai ce innama yakhafu Allah ba. To a nan sai Allah ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Kaga saboda jin tsoron Allah su da suke da, wanda jin tsoron Allah ne na ilimi, to suna jin tsoron azabar Allah da kamun Allah da kuma azabar Allah da hutar jahannama. Sai Allah yake da alkhashiya. Shi yasa muka ce me Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen na cewa ta haƙiƙin tauhidi yana buƙatar ilimi. Sai Allah ya ce wallazina hum bi rabbihim wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun. Masu imanin nan su ne waɗanda suna imani da ayoyin ubangijinsu. Sai Allah ya ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, su ne waɗanda ba su shirka da ubangijinsu. Sai Allah ya ce wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Su ne mutanen da suke aikata ayyuka nagari, amma zukatansu na cikin fargaba da jin tsoron kada a zo Allah madaukakin sarki bai karɓa musu ba. Sai Allah ya ce ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiquna. Waɗannan su ne zaka isko suna riganganto, suna tsere tsakaninsu a wajen aikata ayyuka na ainihin alkhairi. To kaga waɗannan mutane, mutanen kirki wanda suka haƙƙaƙa tauhidi, yana daga cikin siffofinsu da Allah ya siffanta su, ya ce bi rabbihim la yushrikuna, ba su shirka da Allah, ba su shirka da Allah. To a nan ne zaka fahimci cewa lalle babu ko shakku mutane suna gaban juna a tauhidi. Yanzu wanda akwai mutanen da duk fitinar da duk musibar da ta same su, to sun yadda addinin su ya zan shi ne ad-dhahiyya, shi ne zai halaka. An fahimta? Kamar da ya shiga matsala, yana da wata buƙata ta duniya ko wani lamari ya sha mai kai, to sai ya bayar da, ko da zai bayar da addinin shi ne, addinin ya lalace, ya ruguje gaba ɗai, zai kwammaci addinin shi ya ruguje don ya samu wannan maslaha ta duniya. Misalai zan baku al'ummar musulmai. Yanzu mutumin da baya da lafiya, aka ce yana da ciwon shedanu misali, maimakon ya tsaya ya dage ya mai da al'amuran shi gaba ɗaya ga Allah, ya yi ta roƙon Allah, ya yi ta karanta Ƙur'ani, ya yi ta sallah, ya yi ta sadaka, ya yi ta zikiri, har Allah ya bashi lada. Waɗansu mi suke yi? Sai su a ce musu ai ga wani boka can, ai ga wani ɗan tsibbo can, ai ga wani can wanda ya ce sai an yi yanka, a yanka bakin bunsuru, ko a yanka jar kaza, ko kuma a yanka saniya, ko kuma a yanka bakin bunsuru ko horar tunkiya. Menene yanzu mutum yake so? Lahiya ko? Sai ya ce a to ai Allah ma ya ce tashin taimake ka, ka ji matsiyaci. Ai Allah ma ya ce ka nemi tsari. Yanzu me yake so ya yi? Yana son ya kawo hujja da Allah ya je ya ruguje addinin shi, sai ya je wajen bokan, sai a sa shi kafirci, sai ya ridda. Ba mamaki ma ba zai yi lahiyar ba bayan ya yi ridda, ba mamaki ya yi lahiyar amma ya yi ridda, ba mamaki yana wajen bokan ma ya mutu, ko ana cikin maganin ya mutu, ya mutu kahiri arne, ya lalata addinin shi. Saboda mai shi a wajen shi addini shi yayi komai sauƙi, zaka iya bayar da shi don ka ci wata nasarar rayuwa. Haka zaka isko mutum idan yana son kuɗi, kuɗi musamman wannan al'umma ta mu yanzu kowa kuɗi yake so, kuma ba mai son yayi kuɗi cikin shekara 5, kowa so yake wata 6, shekara 1, shekara 2 ya gina babban gida, ya shiga dan ƙarerriyar mota. Ita ce musibar da muke rayuwa da. Da haka wajen neman wannan kuɗin duk abin da zai iya taɓa addinin shi zai yi, kawai shi kuɗi yake so. Zai iya shirka, zai iya zinar da uwar da ta aihe shi, zai iya kashe ɗan shi ya ba da ga gumaka, zai iya ya je duk ya yi hushi da makami, ya yi traffic da drug, ya sayar da ƙwaya, ya sayar da makamai, duk a komai zai yi. Da wanda zai ruguza addinin shi, da wanda zai mai da shi fasiki, kamar ya yi kisa, Ko ya hushi da makami ko abin da ya kama da haka, ko kuma ya je ya shirkan ma gaba ɗai. Tunda akwai ababen da fasikanci ne, kamar yanzu kisa, ko kuma misali fashi da makami, ko sayar da makamai, ko traffic ɗin drug, ko sayar da ƙwaya. Wannan ababe ne na fasikanci. Amma kaga mutum ya je wajen boka da sauransu, a sa shi yanke-yanke, ko a ce sai ya je ya yi zina da uwar da ta aihe shi, ko abin da ya kama da haka, in ba haka ba aljannu sun ce kaza kaza da sauransu. Ba karamar musiba ba ce. Ka je aljannu su sa ka yi ridda, ka rinƙa yi musu da'a da biyayya, kana neman kusanci a wajensu, saboda mai samun duniya kawai yama, saboda samun duniya kawai. Wai dan ya yardar da aljanin, a sai ya je ya zina da uwar shi, ko ya kwanciya da yar shi. Akwai wanda za a sa shi ya kawo jariri a swaɓe, ya kirɓe jariri ya canye, ko a bashi jinin shi ya sha. Duk saboda me? Saboda samun duniya. A haɗa maka shirka da kuma kaba'ira, ga kisan rai, ga zunubin zina, sannan kuma ga kahircinka da aka sa ka yi. Allah madaukakin sarki ya sauke. Don haka wani da ya shiga tsanani addinin ne yake bayarwa kawai ya hita, ba abin da ya sha mai kai. Mala ya ce wa an Husayn ibn Abdurrahman, an karɓo daga Husayn dan Abdurrahman. Kala Husayn ibn Abdurrahman yake cewa kuntu inda Sa'idi ibn Jubair, na kasance a wajen Sa'idu dan Jubair. Husayn ibn Abdurrahman, Husayn ibn Abdurrahman tabi'i ne. Sa'id ibn Jubair shi ma tabi'i ne. Idan aka ce tabi'i, su ne waɗanda ba su ga annabi ba, ba su haɗu da annabi ba sallallahu alaihi wasallam, amma sun haɗu da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suna musulmai da suka haɗu da su kuma sun mutu suna musulmai, wanda su ake kira tabi'ai. Wanda tabi'ai mutanen kirki ne, dan suna daga cikin karnin su, yana daga cikin karnin mutanen da annabi ya yaba, wanda ce mafi alkhairin mutane su ne karni na, sannan wanda ke bi musu, sannan wanda suke bi musu. To da Sa'id ibn Jubair da Husayn ibn Abdurrahman sun zo sun zauna a wuri ɗaya, wanda shi Husayn ibn Abdurrahman ya zo wajen Sa'id ibn Jubair, ana tattaunawa wadda ta shahi al'amuran ilimi, wanda kun ga magabata haka rayuwarsu take. Idan suka zo suka zauna a mazaunansu, tattauna ababen da zai unhwane su a duniyar suke ko kuma a lahirarsu. Amma mu galibi za ga tattaunawa mu bata huce gulma ba, yi da mutane, ɗokar makai zunubi, wannan ya huce a tsangwame shi a yi da shi da sauransu, hirar duniya, hirar siyasa, hirar mata wani lokaci, in maza ne kenan, in mata ne hirar maza. Wa haka zaka saka mutane suna yi. Da haka tabi'ai yana daga cikin ɗabi'un da suka koya a wajen sahabbai, tattaunawa game da ilimi idan an zauna. Wanda tabi'ai malamai suna kasafta su waɗansu gida uku: kibaru tabi'in, ausatu tabi'in da sigaru tabi'in, ma'ana manya-manyan tabi'ai da mataki na tsakiya na tabi'ai da mataki na ƙasa na tabi'ai. Waɗansu malamai kuma suna kasa su dukkan su ce gida biyu ne: kibaru saha'a, kibaru tabi'in da sigaru tabi'in. Waɗansu malamai kuma dukkan suka ce kawai tabi'ai ne. Faƙala sai Sa'id ibn Jubair ya ce ma Abdurrahman ibn Hussein, ko kuma yake ce ma mutanen da yake zaune tare da su gaba ɗaya. Ya ce musu ayyukum ra'al kawkaba alladhi qadda al-bariha. Ayyukum, daga cikin ku wane ne ra'al kawkaba ya ga wannan tauraruwa alladhi qadda al-bariha wadda ta faɗi a jiya. Kamar irin abin da mutum kana zaune sai ka ga kamar huta, kamar tauraruwa ta faɗi, huta ta wuce ɗin nan. To shine yake tambayar su cikin ku a jiya da dare, albariha shine jiya da dare.
In kana larabci da mutum kace mishi albariha, shi ne dare na kusa da ya huce gare ku, shi da dare kenan. Yace a cikin kuwane ne ga wannan tauraruwar da ta faɗi? Fa qultu, sai Abdurrahman, Husayn ibn Abdurrahman ya ce fa qultu, sai nace ana, ni na ga lokacin da ta faɗi. Summa sa'an nan qultu, na sake cewa amma inni lam akun fi salatin, amma ku sani jama'a, lokacin da na ga tauraruwar nan ta faɗi ba fa sallah nake ba, saboda cikin dare ne. A irin lokacin da in dai ba sallah ko zikiri ko wani abu kake ba, galibi ba isko ka walke ne. To shine sai ya ce lalle shi ya ga lokacin da ta faɗi, amma a lokacin ba sallah yake ba, ba wani zikiri ko wata ibada ce yake ba. A'a, me yasa yake gaya haka? Saboda kada su yi mai tsammanin ya tashi ne yana ƙiyamun laili, alhali shi bai ƙiyamun laili ba. Yana daga cikin ɗabi'un magabata wannan, mu tarbiyyantar da kanmu akai. Ba su son aibe su, ba su son yabo, ba su son wannan. Suna yin ababen su ne dan Allah, ba su neman ka yabe su ko wani sakamako a wajenka. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba su son taimako, ba su son sakamako a wajenka ko wata godiya ko wani yabo. To ballantana su yarda ka yabe su da abin da ba ma aikin su ba. Wanda wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa wadda Allah ya gaya a cikin Alƙur'ani. Ba Yahudi abin da bai yi ba ma yana son ka yabe shi da shi. Ba Yahudi abin da bai yi ba ma yana son ka yabe shi da shi. Kamar yadda Allah ya ce wa yuriduna, Yahudawa suna son an yuhmadu, a rinka yabon su, bima lam yaf'alu, wa yuhibbuna kai, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna son a yabe su da abin da ba su aikata ba. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Shi yasa Husayn ibn Abdurrahman yayi gaugawar toshe wannan ƙofar dan kada su je su yabe shi da abin da ba aikin shi ba. Kala ya ce thumma fa qultu ana thumma qultu amma inni lam akun fi salatin, ya ce ba sallah nake ba a wannan lokacin, walakin ni ludightu, sai dai ni a wannan lokacin wata kunama, wani ƙwaro mai dabba bige ni. Ludightu, alladghu shine mai wani ƙwaro mai dahi ya bige ka, kamar kunama misali, ko maciji misali, ko abin da ya kama da haka. Kala ya ce mishi to fa ma sana'ata, to lokacin da kunamar ta buge ka ko wannan ƙwaron mai dahin ya buge ka, fa ma sana'ata, to mi kai, ya kai da wannan lamarin, wani mataki ka ɗauka? Qultu, Husayn ibn Abdurrahman ya ce sai na ce mishi irtaqaitu, irtaqaitu, na nemi ne a yi mini ruqya, na nemi a yi mini ruqya. Mu kula da kyau. Irtaqaitu ay talabtu ruqyata min ghairi, na nemi ne a yi mini ruqya. Qala, sai Sa'id ibn Jubair ya ce mishi fama hamalaka ala zalika, to kai ko mi ya ɗauke ka ya kai ka ka nemi a yi maka ruqya? Qultu, sai na ce mishi abin da yasa na ce a yi mini ruqya, hadithun haddathanahu ash-sha'bi, hadisi ne wanda babban malami Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi ya ba mu labari. Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi ya ba mu labari. Kala ya ce mishi to wa ma haddathakum, ma'ana kala Sa'id ibn Jubair yake magana yanzu kenan. Yace mishi to wa ma haddathakum, meye hadisin da ash-Sha'bi ya ba ku labari? Qultu, nace mishi haddathana an Buraidata ibn al-Husayb, ya ba mu labari ne daga sahabin annabi wanda ake kira Buraida dan Husayb, annahu qala, cewa ya ce la ruqyata, ba a yin ruqya illa min aynin, sai dai in kambin baka ya samu mutum. Al'ayin shine kambin baka. Yace al'ainu la ruqyata illa min aynin aw huma, ba a yin ruqya sai in al'ainu ta kama mutum. Me al'ain? Al'ain shine kambin baka. Wani abu ne wanda Allah yake jarrabar waɗansu daga cikin bayan shi da su. Wani dahi ne yake tare da su. Idan suka ga abu ya birge su, suka yi magana akan abu, ko suka ga abu idonsu suna da wani dahi, ko harshensu yana da wani dahi, Wanda idan suka yi magana kan abun, abun zai iya cutuwa da izinin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kambin baka gaskiya ne, wanda shi da suke cewa bakin duniya, wane yana da bakin duniya, ma'ana bakin shi baya da kyau. Idan da zai ga santaleliyan mace ce kai wala hauli, shikenan ta ga ta faɗi ta mutu. Ko ya ga mota ya ce kai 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 yau na ga mota, to shikenan tana iya ta yi hatsari ta faɗi ko ta kama da wuta. Dan manzo Allah ya ce kambin baka yakan iya shigar da raƙumi a tukunya. Za mutum zai ga raƙumi ya ce kai wanga wuri akwai raƙumi. Dalilin wannan kalmar da ya gai sai raƙumin ya mutu, sai ya faɗi, ƙarshen ta ya sa a yanke sai ya shiga tukunya. To wannan ya sha bamban da maita. Jama'a, maita sihiri ne, ba wani abu ba. Ba wani siddabar ba ne wanda ake aihuwan mutum da shi ko me, kamar gaje shi wanda suna ce a maita sihiri ne, babu mai sai boka sai dan sihiri. Amma shi wannan kambin baka ba sihiri ba ne, kuma ba neman shi kake da kanka ba, Allah yana halittar ka da shi ne. Da haka kai da kanka, ɗanka da ka aihuwa wani lokaci kana bakinka na aika mashi, kambin bakan kana aika mashi, matarka haka, makwabtanka haka, danginka haka. Shi yasa shari'a ta koya muna ka rinka cewa, ka rinka sa albarka, ka roƙan ma mutum albarka. In kaga abin da ya birge ka ce tabarakallah, kamar yadda Hausa tubarkallah yadda Bahaushe ke cewa, ko ka ce Allahumma barik, Allah ya sa albarka. Ko da dukiyar ka ce ta birge ka, ka ce masha Allah, dan saboda mai neman tsari Allah ya tsare ka. Kuma shi wannan bai da alaka da mutumin kirki ko mutumin banza. Kana iya ganin mutumin kirki salihi, amma haka Allah ya halicce shi, kuma tana yiwa shi da kanshi bai san yana da ita ba. Dan an samu daga cikin sahabban da suke da irin wannan. Sahabi ne biyu ga wani yana wanka ya ce kai, tun da nike ban taɓa ganin hwata mai kyau irin hwatar wani, kawai shi kenan sai hwaɗi. Sai aka kwashe sai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce alama yaqtulu ahadukum akahu, dan me yasa ɗayan ku zai kashe dan uwan shi? Me ya faru? A wani ne ya gan shi ya ce kaza kaza kaza. Manzo Allah ya ce a kira shi. Kai akan me dan uwan mutum zai kashe dan uwan shi? Manzo Allah ya ce, manzo Allah ya ce Allah yana ce manzo Allah ai kai kaza kaza. Manzo Allah ya ce Allah hal barakta, me yasa da ka gan shi baka yi roƙon albarka ba? Ka ce Allah ya sa albarka ko abin da ya kama da haka. To da haka kun ga dole sai mun tsare ƴaƴanmu, musamman ƴaƴanmu ƙanana. Ga mutum yana da ɗa ƙarami yayi tarshin lahiyarsa, ya rasa me, saboda me kina zuwa kina sakin ƴaƴanki a cikin gari kuma ba ruwanki da addu'a, ke din ma da an baki, ke din ma baki iya ba, kuma kin bar ƴaƴanki baki koya musu ba, kuma baki tura su makaranta sun koya ba addu'o'in da ake da sai an tashi da wanda ake da marici da wanda ake za a hita, duk baki iya, ƴaƴanki ba su iya ba. Kuma Allah ya baki ƴaƴa masha Allah tabarakallah, kuma ke kwala musu ado su hita, musamman ƴa mace, wanda za ga ƴa mace idan tana karama aka yi mata ado tana shigar rai sosai. To wani in ya gani bai kyala sai ya ce kai, ai wance na da wata yadda wanda ya ga girmanta akwai mace wannan wuri kaza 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 kaza, shikenan sai ta kamu da rashin laya. Ko ya ga idon ta su birge shi ce kai wanga wuri akwai ido masha Allah, shikenan sai idon su yi ta ciwo. Wani lokaci ai ta magani a rasa mai ba za a gane maganin bai, tunda dama ba bi hanyar da ya dace ba. Shi yasa ku rinƙa mai ayanku addu'o'in tsari na kwanciya da na sahiya da na marice da duka a rinƙa musu, musamman qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq. Tsari ne sosai, tsari ne sosan gaske. To shine ya ce Buraida ya gaya musu cewa ba a ruqya sai in kambin baka ne ya kama mutum. Yace aw aynin aw humatin. Alhuma shine yi ma mutum ruqya saboda me? Saboda wani abu mai dahi ya buge shi, kamar kunama. Kamar kunama shine alhuma, abin da yake mai dahi idan ya buge mutum, kamar kunama ko abin da ya kama da. Asali mice ce ruqya? Ruqya shine ayi karatu a toha, shine ruqya. Ba kamar da suke cewa ruqiyya ba, ruqiyya ake cewa, ruqya ake cewa. To sai dai shi a nan Hussein ibn Abdurrahman ba shi yayi makan shi ruqya ba, a'a ya nema ne. Shi yasa ya ce irtaqaitu, ay talabtu ruqyata min ghairi, kamar yadda ya zo a riwaya ta Muslim, istarqaitu, na nemi ne a yi min ruqya.
An fahimci wannan? To a daidai nan shine ƙarshen bayanin da Buraida Abdulhussein ibn Abdurrahman yayi. Qala, sai Sa'id ibn Jubair ya ce, qad ahsana man intaha ila ma sami'a, ya ce wanda ya tsaya bakin abin da ya ji na ilimi, bakin abin da ya sani, ya aiki da shi, ya tsaya akan shi, ya kyautata. Dan haka abin da kai bangalahinka ba, bangalahinka ba, dan ka nemi ai ma ruqya saboda ga dalili ka kawo wanda malamin ku ya karantar da kai daga Buraida ibn Husayn. Sai ce walakin haddathana ibn Abbas, to sai dai fa amma ni ma Abdullahi dan Abbas sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bani labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya koro mai shi ma hadisin da ya shi. To sai ku biyo mu a darasi na gaba dan mu ji menene zai faruwa, me yasa Sa'id ibn Jubair zai koro mai wannan hadisi. Dan insha Allah kamar yadda muka yi bayani, idan ban manta mun yi bayanin wannan muqaddima, karatun bai kamata ya huce minti 30 ba, to yanzu kuma mun yi minti har 36, da haka muna takaita akan wannan insha Allah ta'ala. A darasi mai zuwa sai mu dora daga inda muka tsaya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.